Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy kashi na uku. Ya kai minti 20 yana mata faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Haushi da takaicin da ya kwaso na 'yan matan da ya gani a hanya, da kuma haushin ƙawancenta da 'yan arna da yake ji, duk sai da ya sauke mata su. Kafin ya tsagaita yana kallonta yana huci. Zuwa lokacin kuka Fatima ke yi kamar ranta zai fita. Daga yadda take jin aman sautinsa ta san ba ƙaramin ɓacin rai shi yayi ba. Ko daman ba shi haƙuri bata samu ba. Jin yayi shiru ya sa cikin shashsheka ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri wallahi." Dakatar da ita da cewa, "Rufe min baki mutuniyar kawai, kuma ki ɓace min da gani." Da sauri ta tashi tana toshe bakinta saboda sabon kukan da yake shirin ƙwace mata. Ta kai bakin ƙofa ya ɗaga murya ya ce, "Kuma ki ciro kayan ki kawo min yanzu nan." Ajiyar zuciya Ummi ta sauke, bata ce komai ba. A ranta sai hamdala take da tasbihi ma Ubangijinta. Ta san koyau ta faɗi ta mutu, Fatima ba za ta tagayyara ba. In dai har da Al'amin a gefenta. Kallon shi ta yi, ita ma shi take kallo. Kallon tuhuma, saukar da kai ƙasa cikin taushin murya. Ba irin wanda ya ma Fatima magana da shi ba ya ce, "Ummi, kin ga abin da nake gaya miki ko? Kin ga abin da nake so ki hango, amma kin kasa hangowa. Ummi, tarayyar Fatima da 'yar arnan nan, wallahi na tabbata babu alkhairi a cikinsa. Sai sharri, Ummi, ki duba wannan lamari don Allah." Murmushi Ummi ta yi a ranta ta ce, "Yaro yaro ne, kuma duk abin da babba ya hango, aka ce yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba." Jin Ummi bata ce komai ba, sai bin shi da kallo da take yi, ya sa ya miƙe ya nufi hanyar zaure, ran shi duk a jagule. Joy na barin ɗakin mom, ɗakinta ta koma, ta faɗa kan bed ta ci gaba da kuka. Har zuwa lokacin ko takalmin makarantar ta bata cire ba, bare uniform. Haka ta wuni a ɗaki ba ci ba sha. Har wurin ƙarfe 5 na yamma. Hakan kuwa ya saukar mata da zazzafan zazzaɓi mai haɗe da ciwon kai. Kafin 6 na yamma ta gama fita a hayyacinta. Da ƙyar take sauke numfashi, ko idanuwanta ba ta iya buɗewa. Abu ne da bai taɓa faruwa da ita ba tun tasowarta. Jin shi take sabo a gare ta. Bata saba da hakan ba, a kullum tsakaninta da mom kulawa ce na musamman da nuna ƙauna. Duk girman laifin da za ta yi cikin rarrashi take nusar da ita. Haka ma Papa, shi yasa take ganin abin da girma. A ɓangaren mom kuwa, ruɗanin da take ciki ya shallake tunaninta. Hakan ya sa bata bi ta kan Joy ba. Ƙarfe 6:30 daidai motocin Papa suka yi fakin a compound ɗin gidan. Fitowa yi bayan ɗaya daga cikin escort biyun da ke biye da shi ya buɗe mishi ƙofa. Fitowa yi jacket ɗin suit ɗin shi a kafaɗa, hannun shi riƙe da briefcase ɗin shi. Entrance ɗin gidan ya nufa, zuciyar shi cike da bege da kewar iyalan shi. Ma'aikatan gidan sai kwasan gaisuwa suke, yana amsa musu da fara'a. Ko da ya shiga main falo babu kowa, bai damu ba. Sama ya haura yana kiran sunan baby kamar yadda yake kiran Joy. Ya yi mamaki da har ya ƙarasa hawa saman ya isa babban ƙayataccen falon da ya fi na ƙasan kyau da ƙayatuwa, bai ga ta fito da gudu ta tare shi ba. Kamar yadda ta saba, to kai dai bata gidan ne? Ya jefa wa kanshi tambaya. Bai samu wannan amsar ba, mom ta fito daga ɗakinta. Sakar ma juna murmushi suka yi, wanda ita nata iyakansa laɓa. Bude mata hannayen shi ta faɗa jikin shi suka rungume juna cike da soyayya. Cike da kissa take mai sannu da dawowa, yana amsa mata da zuciya ɗaya cike da kulawa. Amsar jakan shi da jaket ɗin shi ta yi ta kama hannun shi zuwa ɗakin shi. Wanka ta taya shi yayi, ya shirya cikin kayan zaman gida. Zama ya a falon wanda ke haɗe da bedroom ɗin shi yana amsa call. Fita mom ta yi ta dawo ɗauke da ruwa da lemon Five Alive a tire. Zuba mishi ta yi ta miƙa mishi. Amsa yana murmushi ya ce, "Thank you, sweetie." Ita ma murmushin ta yi ta zauna a gefen shi. Ta mai da idanuwanta kan TV. Duk da kallo kawai take, hankalinta baya gurin. Sama da minti 30, Papa ya kwashe yana waya da wani tsohon abokin kasuwancin shi, wanda suke shirye-shiryen haɗakar samar da wani kamfanin sarrafa ƙarafuna a Lagos. Ko da ya ajiye phone ɗin, Mommy bata kula ba. Muryar shi ta tsinta yana cewa, "Hala baby bata nan ne?" Ta amsa mai da, "Tana nan, tana ɗakinta." Murmushi ya ce, "Yau mulki take ji kenan. Ba za ta zo ta yi wa Papa welcome back ba ko? Bari to ni na je na ganta." Daga haka ya miƙe ya fice daga ɗakin. Tun kafin ya ƙarasa ɗakin yake cewa, "Baby, where are you? I am back. Your papa is back." Yana magana yana motsa handle ɗin da ke ɗakin nata. Yana shiga idanun shi ya sauka a kanta. Zaro ido ya kafin ya ƙarasa da sauri. Ya haura kan gadon ya shiga jijjiga ta yana kiran sunanta. Da ƙyar ta buɗe idanuwanta da suka kumbura. Murya a shaƙe ta ce, "Mom, ki yafe mun, Mom, ki yi haƙuri." Bai ji ta ba saboda shaƙewar da muryar ta yi. A gigice ya ciro waya ya danna dakta da ke duba su waya. Jin yadda Papa ke gigice ya sa ya ce ba shi 15 minutes, gashi nan zuwa.
Yana ajiye wayar ya shiga ƙwala ma Mom kira. Bata ji ba saboda tazarar da ke tsakanin ɗakunan. Kuma gashi ko ina a kulle. Ganin zai ɓata lokaci ya sa ya yi amfani da telefon ɗin da ke ɗakin Joy ya kira lambar ɗakin shi da shi. Mom da ke zaune ganin kiran ta wayar tafi da gidanka abin ya bata mamaki. Tashi ta ɗauka. Jin yadda Papa ke magana a buɗe ya sa ta ji gabanta ya faɗi. Da gudu ta kwasa zuwa ɗakin Joy. Yadda Mom ta hango Joy a hannun Papa tana kakkafewa ya sa ta ƙarasa da gudu. A ruɗe take tambaye shi me ya same ta. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Alice, I don't know, ni ma haka na shigo yanzu na same ta. Jesus!" Mom ta ce lokacin da ta ɗaura hannunta a goshin Joy, jin yadda ya ɗau zafi raɗau. "Mu kai ta asibiti honey, kar mu rasa ta." Ta faɗa tana shirin fashewa da kuka. "Na kira Dr. Solo, ya ce yana zuwa yanzu." Papa ya amsa mata. Gyaɗa kai tai tana share hawaye. Wayar Papa ne ya ɗauki wuri. Ganin dakta ke kira ya sa ya ɗaga da sauri yana cewa, "Ka iso ne, dakta?" Ɗan dakatawa ya kafin ya ɗaura da, "Ok, ka ƙaraso da sauri dakta, ka hau sama tana ɗakinta." Cikin ƙanƙanin lokaci, Dr. Solomon ya ƙaraso ɗakin Joy. Yana ɗauke da jakar kayan aikin shi. Ganin yanayin da take ciki yasa ya nemi da su Papa su bashi wuri. Da ƙyar suka fita suka tsaya a bakin ƙofar ɗakin. Mom rungume jikin Papa tana kuka, shi kuma sai bubbuga bayanta yake idanu jajir. Minti 30 Dr. Solomon ya kwashe akan Joy. Ya gano damuwa ce da yawan kukan da ta yi ya haifar mata da zazzaɓi da ciwon kai mai tsanani. Sai ulcer ta da ya tashi saboda rashin ci da sha. Take ba ta duk taimakon da ya dace. Ya mata allurai tare da ɗaura mata drip, baccin wahala ya kwashe ta. Kasancewar a cikin alluran da ya mata har da na bacci. Sai da komai ya daidaita sannan ya fito. Da sauri suka yo kan shi suna rige-rigen jero mishi tambaya. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya shiga yi musu bayanin abin da ya gano yana damunta. Cikin kwantar da murya ya ɗaura da cewa, "Ku yi haƙuri, yanzu dai komai zai daidaita domin na bata duk taimakon da ya dace. Na ɗaura mata drip, na mata allurai. Yanzu haka bacci ya ɗauke ta saboda alluran da na mata masu ƙarfi ne. Kuma akwai na bacci a ciki, za ku iya shiga ku ganta." Tare suka koma ɗakin da dakta. Zama kusa da kanta Papa ya kamo ɗaya hannunta da babu cannula. Ya riƙe yana binta da kallon zallar ƙauna da tausayawa. Mom kuwa ta wurin ƙafafuwanta ta zauna. Ta zuba mata idanuwanta mai ɗauke da danshin hawaye. Ganin yadda ta rame ta ƙara haske a cikin yini guda. Gyaran murya dakta ya duk suka kalle shi ya ce, "Mr. and Mrs. James, ni zan koma hospital domin na bar aiki sosai na taho nan. Amma zuwa safe zan dawo na sake duba ta da kuma kawo magungunan da za ta sha. Sannan ruwan da na ɗaura mata zai ƙare nan da 12 na dare. Za kuma ta iya farkawa nan da 4n asuba. Idan ta farka ku tabbatar ta ci abinci kafin na iso." Godiya suka mishi, Papa ya rako shi har parking lot na gidan. Tare da mai alƙawarin kafin ya isa gida zai ji alert kuɗin siyan magungunan da na shan mai. Shi ma godiya ya shiga yi domin ya san yau akawun ɗin shi zai kwana da nauyi. Kusan a kanta suka kwana suna bata kulawa, cikinsu babu wanda ya yi barcin kirki. 12 ruwan ya ƙare kamar yadda dakta ya faɗa. Mom ce ta cire mata. Bata farka ko kamar yadda dakta ya ce ba, sai gurin 6 na safe. Har sun fara damuwa suna tunanin kiran dakta sannan ta farka. Dishi-dishi ta fara gani kafin a hankali komai ya daidaita. Tar ta ware idanuwanta akan mahaifinta, wanda zuwa lokacin shi kaɗai ne a ɗakin. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita ya kamo hannunta yana mata sannu. Ƙura mishi ido ta yi tana ƙoƙarin son tuno abin da ya faru. Daidai time ɗin, Mommy ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Motsin ƙofar ya sa ta mai da idanuwanta gurin. Idanuwanta ne ya sauka a cikin na Mom. Take abin da ya faru ya dawo mata tsaf. Sheshsheƙar kuka ta fara. Ganin haka ya sa Mom ƙarasawa da sauri ta kama ɗaya hannunta. Girgiza mata kai ta shiga yi alamun kar ta yi kuka. A hankali ta buɗe baki, hawaye na bin gefen fuskar ta ce, "Mom, ki yi haƙuri, ki yafe mu." Hannun Mom ta sa tana share mata hawaye kafin ta ce, "Ya isa haka daughter, ki daina kuka. Kin ga baki da lafiya." "Ba zan daina kuka ba sai kin yafe min Mom, ba zan iya jure fushinki ba." Ɗauke kai Mom ta yi cikin ɗan ɓata fuska ta ce, "Zan haƙura, amma sai kin mini alƙawarin babu ke babu wannan yarinyar." Ba tare da tunanin komai ba, domin a lokacin mafita da sassauci kawai take nema ta ce, "Na yi miki alƙawari Mom, daga yau babu ni babu ita har abada." Murmushin farin ciki da nasara ne ya ƙwace wa Mom. Ta rungume ta tana cewa, "Na gode daughter, ina son ki, ina tsananin ƙaunarki." Dariya ta saki mai sauti cike da jin daɗi ta ce, "I love you too, my dear Mom." Gyaran murya da Papa yi ne ya sa Mom ta sake Joy. Kallon tuhumar da yake mata ya sa ta yin murmushi. Da ido ta mai alamun ya yi shiru za ta mai bayanin komai an jima. Bai ƙi ta ba, kawai ya ja bakin shi ya tsuke. Tea Mom ta haɗa mata.
Papa ya taimaka mata ta zauna, da kanshi ya ringa bata tana sha har ta shanye. Abinci mai sauƙin nauyi, Mama ta shiga kicin da kanta ta samar mata. Gani yadda Mama ta sake da ita ya sa ta kwantar da hankalinta ta ci abincin sosai. Kankace kwabo sai ga ta ta gyagice. Da kanta ta yi wanka ta shirya cikin riga pink mai hannun singileti da wando lagis fari. Ƙarfe 8 Dr. Solomon ya iso. Gani yadda patient ɗin shi ta gyagije ya ji daɗi sosai. Magungunan ta ya bata ya masa sallama ya tafi. Sai da ta ci kuka ta ƙoshi kafin ta miƙe jiki ba ƙwari. Ta kwaɓe kayanta ta canza zuwa dogon riga atamfa. Ta ɗauke ɗan madaidaicin hijabi ta sanya. Ninke wadataccen kayan ta ta kwaso ta fito ɗakin. Ganin baya tsakar gidan ya sa ta nufi hanyar zaure. Sallama ta da siririyar murya. Amsa mata ya tare da bata izinin shigowa. A bakin katifar shi ta same shi zaune har lokacin. Fuskar shi a haɗe babu rahama. Daga nesa ta tsuguna cikin sanyin murya ta ce, "Yaya ka yi haƙuri ba zan sake ba." Ta ƙara shi tana miƙa mishi kayan. Bai amshi kayan ba kuma bai amsa mata ba. Gani haka yasa ta sake cewa, "Yaya dan Allah da manzansa ka yafe mu. Wallahi tsautsayi ne, na yi maka alƙawarin ba zan sake ba." Sai kawai ta fara shashsheƙa kuka. Rantsa idanuwa jin kukanta yake kamar saukar ruwan zafi a zuciyar shi. Yana jin Fatima a zuciyar shi fiye da tunanin mai tunani. Yana mata so irin wanda kafin a same shi tsakanin 'yan uwa sai an tona. Kukanta yakan yi sauran raunata zuciyar shi. Matsayi uku yake takawa a rayuwarta. Uba, ɗan uwa da kuma aboki. Sun buɗe ido ne daga shi har ita ba su san kowa ba sai junansu, sai kuma umminsu. Hakan yasa suke ma juna wani irin so mara iyaka. Tun da ya fara girma ya fahimci ba su da wani gata sai Allah, sai ummi mahaifiyarsu da take tsaye a kansu dare da rana. Ya ƙudiri aniyar zame mata gata, yadda yake maraicin rashin mahaifi ko wani tsayayyen ɗan uwa. Ita ba zai taɓa bari ta yi shi ba matuƙar yana numfashi. A komai nata yana tsaye da ƙafafuwan shi. Ita mace ce mai rauni ce a bar tausayi da riritawa. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce mata, "Ya isa haka Fatima, na haƙura share hawayenki." Hijabin jikinta ta sa ta share fuskarta da shi. Gaban shi ya nuna mata ya ce, "Ajiye kayan a nan." Babu musu ta ajiye. Numfashi ya sauke kafin a tausashe ya shiga yi mata nasiha akan kula da mutuncinta matsayinta na ɗiya mace. Sosai ta nutsu tana sauraron shi. Sai da ya ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya dasa aya. Godiya ta yi kafin ta miƙe ta je kicin ta ɗauko mai tuwon shi. Har zuwa lokacin Ummi na tsakar gidan tana sauraron shirin tsalle ɗaya a rediyo. Ajiye tuwon ta a gaban shi tare da ledar yalon da ke damƙe a hannunta tun ɗazu. Murmushi ya ganin yalo. Ya ɗago ya kalle ta, ita ma sai ta saka mai murmushi ya ce, "Na gode a gidan yaya Amin." Dariya ta saka cike da jin daɗin yabawan da ya yi da kyautarta. Wani daɗi ya ji ganta cikin farin ciki. Sai ya tsinci kanshi da yi wa marigayin mahaifinsa addu'a, wanda har yau ko a hoto Ummi ba ta taɓa nuna masa shi ko wani nashi ba. Kawai abin da suka sani ya rasu da daɗewa. Yayi sai da safe. Muryar ta ya katse mai tunani ya ce, "Har za ki tafi ba za ki zauna mai hira ba? Ko bacci kike ji da wuri haka?" Ta girgiza kai ya ce, "Kin ci naki tuwon ne ko?" "A'a, yanzu idan na shiga zan ci." "Wanko hannu ki zo mu ci tare." Ta amsa da to, tare da shiga cikin gidan domin ta wanko hannu kamar yadda ya umarce ta. Cike da nishaɗi suka ci tuwonsu a cikin ƙwarya ɗaya, suna wasa da dariya. A ƙarshe ya saka ƙaton loma, kukan shagwaɓa ta saka tana dare ƙafa. Cinyewa ya ƙara kai hannu da sauri ta ɗauke kwanon ta cinye guntun da ya bar mata. Tana tura baki, yana mata dariya da gwalo kamar ba shine ɗazu ya rufe ta da faɗa ba. Bayan ta kwashe kwanukan, wanko hannu ta ta dawo. Ne ya shiga bata labaran ban dariya yana cin yalo, yana yabawa, ita kuma daɗi kamar ya kashe ta. Daga ƙarshe ya saurari haddata. Ummi na tsakar gida tana sauraron su. Tsakanin Al'amin da Fatima sai Allah, ko ita da ta haife su ba za ta ce ga tsakaninsu ba. A haka bata san sanda ta fara gyangyaɗi ba. Ba su suka tashi ba sai gurin 10:30. Shi ma ganin tana ta hamma ya sa ya ce ta je ta kwanta. Ko da ta shigo gida ta samu Ummi ta yi bacci, rediyo a kunne. Tashin ta yi suka wuce ɗaki bayan sun yi alwalar kwanciya. Washe gari kamar kullum ta gudanar da ayyukanta na safe ta yi shirin makaranta. Tana ta zuba idon ganin Joy sai dai shiru-shiru. Har ta gama ta fito gida ta kama hanya. Tana ta tunanin ko za su haɗu a hanya amma shiru har ta isa bakin gate. Bata ƙara shiga damuwa ba sai da ta isa class ta tarar da babu Joy, babu mai kama da ita. Haka ta zauna jiki a sanye tana tunanin me ke faruwa ne yau. Iya sanin ta Joy ba ta fashi makaranta. Can sayin da ya shiga tsakanin Joy da David ya faɗo mata. Take gaban ta ya yanke ya faɗi ras. Rana haka Fatima ta wuni a school babu walwala saboda rashin zuwan Joy.
Gaba ɗaya jin school ɗin ta yi babu daɗi. Haka har suka yi closing. Jiki a sanye ta kamo hanyar gida cike da tunanin abin da ya hana Joy zuwa school. Fatan ta Allah ya sa dai lafiya. A kulle ta iske gidan alamun babu kowa. Sai lokacin ta tana Ummi ta ce mata za ta ɗan fita, idan ta dawo ta karɓi key a maƙota. Gidan da ke kallon gidansu ta shiga. Shi ma dai kamar nasu ne na 'ya'yan Malam Shehu. Sai dai ya fi nasu girma da yalwar ɗakuna. Sallama ta yi a ƙofar ɗakin maman Amira kamar yadda suke kiran matar gidan. Amira ce ta fito daga ɗakin tana amsa sallama. Ganin Fatima ya sa ta faɗaɗa fara'ar fuskanta. Budurwa ce yake kimanin shekaru 17, sanye da wandon yunifom ɗinta na Girls Day. Ta cire rigar ta bar farin singiletin da alamun ita ma dawowar ta kenan. Murmushi Fatima ta sakar mata tare da cewa, "Yaya Amira, ina wuni?" Cikin sakin fuska ta amsa da, "Ina gajiya Fatima, kin dawo ya school?" "Alhamdulillah, shigo mana, tana ciki." Amira ta faɗa tana kauce mata a hanya. "A'a, dama Ummi ce ta ce idan na dawo na karɓi key gurin mama." "Ok, bari na karɓo miki." Ta koma ciki, ba jimawa ta fito da key ɗin ta miƙa wa Fatima. Amsa ta ta fice, bayan ta yi mata godiya. Da kallo Amira ta bi ta, fuska ta ɗauke da murmushi a fili ta ce, "Kamar su ɗaya sak, komai nasu iri ɗaya, hatta murmushin. Ya Allah ka mallaka min yaya Amin, ka sa ya zama majibancin rayuwata." Jimma muna ƙwala mata kira yasa ta amsa tare da komawa ɗakin da sauri. Tattare da gidan tsaf kamar kullum, ɗakin su ta buɗe ta shiga ta canza kayan jikinta. Ganin Ummi ba ta nan yasa bata tsaya watsa ruwa ba, domin idan tana nan ba ta yarda ta ci abinci sai ta watsa ruwa ta yi sallah. Kicin ta buɗe ta ɗauko kular abincinta, shinkafa ce garau-garau da yaji. A nan tsakar gida ta zauna ta ci abincin. Tana gama ci ta miƙe ta kai kular kicin. Tana fitowa Alamin na shigowa bakin shi ɗauke da sallama. Amsa mishi ta tana mishi sannu da zuwa. Murmushi ya sakar mata yana amsawa. Idanun shi duk sun zurma, ƙafafuwan shi fitutu. Takardun hannun shi ya ajiye kan windon ɗakin Ummi. Ya ja kujerar Ummi ya tsugunne ya zauna yana cewa, "Fatima, ba ni ruwa a buta." Da sauri ta ɗauki buta ta kai mishi bayan ta zuba ruwa. Ƙafafuwan shi ya shiga wankewa. Fatima da ke tsaye daga gefe ta ce, "Yaya, turakin kai ne?" "Eh, kuma a kusan dai haka." Ya ƙarashe magana yana miƙewa domin ya riga ya gama ɗaure ƙafar nashi. Ƙofar ɗakin Ummi ya nufa. Ganin haka ya sa Fatima ta ce, "Ba ta nan yaya." Juyawa ya kalle ta a mamakance ce, "Ba ta nan, ina ta je?" "Wallahi ban sani ba. Ta dai ce min za ta ɗan fita da safe kafin na tafi school." Gyaɗa kai yayi bai ƙara cewa komai ba ya nufi ɗakin shi. Fatima kuma ta nufi kicin ta ɗauki abincin shi ta bi bayan shi da shi. Abincin ya ci ya ƙoshi, bayan ya gama ya sha ruwan sama. Kishingiɗa ya a katifar shi ya lumshe idanu. Da a ce shi wani ɗan gata ne, da kwanciya zai yi ya huce gajiyar da ya kwaso na tafiya. Amma ya san haka ba abu ne mai yiwuwa ba. Idan ya kwanta, wa zai ba su ci? Wa zai kula da mahaifiyar shi da ƙanwar shi? Wa zai ɗauki ɗawainiyar rayuwarsu? Wa zai biya musu buƙatunsu na yau da kullum? Babu. Ya ba wa kanshi amsa a bayyane. Shi ne gatansu, da shi suka dogara, da Allah suka dogara. Tunani yadda ya sha gwagwarmaya zuwa da dawowa school yau ya shiga yi. Zai iya cewa daga zuwa har dawowa kusan da ƙafa yayi saboda halin babu. Duk abin da ya roro ba ta kanshi yake yi ba, ta Ummi da Fatima yake, su ne a gaban shi. Da wannan tunanin ya yunƙura ya miƙe ya canza kayan jikin shi ya fice daga ɗakin. Cikin gidan ya shiga ya yi ma Fatima sallama sannan ya fice daga gidan. Direct unguwarsa ya koyi nufa gidan Alhaji Bala Baka Shoot, inda yake zuwa ɗaukar keke napep. Yana fatan Allah ya sa akwai keken a ƙasa. Cikin sa'a ya samu har biya a ƙasa. Take aka bashi wani form ya yi signing. Signing ɗin da kulle yaumin idan zai yi sai gaban shi ya faɗi, ya rasa dalili. Amma haka yake daurewa don ba shi da wata hanyar da zai samu kuɗi a sauƙaƙe sai wannan. Yana ɗan taɓa sana'ar hannu, amma aikin nashi ne ba kowane lokaci yake samuwa ba. Haka ya ɗauki keken ya kama aiki da bismillah. Tafiya Al'amin babu daɗewa, Ummi ta dawo, ɗauke da buhun bakko. Fatima ta tare ta ta amsan mata kayan tana mata sannu da dawowa. "Yau Fatima, sannu da gida." Ta ƙara magana tana zama akan kujera. "Matso da bakkon na Fatima mu gani." Matso mata da shi gabanta ta yi. Kwancewa ta ta shiga fito da ƙullin ledoji a ƙasa. Buhun kuma ta fito da doya manya guda uku. Kallon Fatima ta da ta yi kasake tana kallon ta. Ta ce, "Kwashe wannan ki kai mana kicin. Wannan kuma," ta faɗa tana nuna mata ledojin gabanta, "ki buɗe robar da muke ajiye kayan abinci, ki sassaka su a ciki. Shinkafa ce da wake." Fatima da mamakin Ummi ya gama kashe ta ta ce, "Ummi, kasuwa kika je?" Ita kanta bata san sanda tambayar ya suɓoto mata ba. Ganin tunda suke da Ummi, bata taɓa zuwa kasuwa ba, komai yayinta ke kawowa. Komai za a siya shi yake siyowa. Ɗagowa Ummi ta kalle ta kafin ta ce, "Ba kasuwa na je ba. To.
To ina kika je ya baki waɗannan kayan abinci? Ta faɗa a zuciyarta. A zahiri kuma ta ce, "O ai na ɗauka can kika je, na ganki da kayan abinci." Ummi bata amsa mata ba, sai ci gaba da ƙoƙarin kwance ledar shambo da tarugun da take ta juye a kwando. Cefane Ummi ta dawo da shi ba na wasa ba, har da su mai da magi da busasshen kifi. Sai da suka gama adanawa tsaf ta kalli Fatima ta ce, "Ba na son yayanki ya san da maganar kayan abincin nan ko da wasa." To Ummi, amma kin ji abin da na faɗa ko biki ji ba? Sai da ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Na ji Ummi, insha Allah ba zai ji ba." Ummi murmushi ta yi ta ce, "Yauwa Fatiti, na gode." Fatitin da ta faɗa ya sa Joy ta faɗo mata a rai. Cike da ɗan damuwa ta ce, "Ummi, yau Joy bata zo school ba." Ummi ta ce, "Allah sarki, ila ta samu wani uzuri ne yau ɗin." Fatima ta ce, "Ummi, Joy ba ta fashi makaranta. Ni da ina ji a jikina kamar ba ta da lafiya. Tun ɗazu da na tuno ta gabana yake faɗuwa." Asha, to ki ta addu'a kuma menene Allah ya taƙaita. Amin Ummi. Fatima ta amsa tana miƙewa zuwa kicin domin ta haɗa wutar sanwar dare. Ƙarfe 9 daidai, Alamin ya mai da keke napep gidan Alhaji Bala baka shi kamar yadda ya yi sainin sanda zai ɗauka. Haka ya sainin da ya mayar. Bayan Alhajin da kanshi ya duba lafiyar keken, ya ga babu wata matsala. Turiki Alamin ya bashi cikin cinikin 4,200 da ya yi. Amsa yana washe baki, saɓanin da fuskar shi yake mafi. Yana jiran ya ji da wanne ne ya dawo, domin yanzu kafin shi mutum biyu da suka dawo da kekuna, har yanzu ga su nan ana kes. Ɗaya ya samu accident, gefen keken ya lotsa. Ɗayan kuma 2,000 ya kawo, saɓanin 3,000 da yake a ƙa'ida. Idan mutum ya yi fitar rana zuwa 9 dare zai kawo. Sallama ya musu ya tafi bayan ya bar Alhaji Bala na ta bala'in a biya shi ko ya haɗa su da polis, domin shi akan kuɗi babu sani babu sabo ne. Sai wurin 10 saura ya iso gida. A tsakar gida ya tarar da su. Fatima ta tare shi tare da karɓar ledar biredin da ya siyo musu a hanya. Ummi ya tsuguna ya gaisa kamar yadda ya saba kullum. Ta amsa mishi tana, "Alhamdulillah yayan Fatima, jiki ya warware dama tun da na dawo Fatima ta ce ka fita aiki. Na ce to jiki ya yi sauƙi kenan." Murmushi ya ce, "Eh Ummi, wallahi jiki alhamdulillah." Nan ya zauna Fatima ta kawo mishi abinci. Ya ci suna ta hira. Gefe ɗaya kuma iska na kaɗawa, hadari na haɗuwa. Sai gurin 11 saura Ummi ta ce su tashi haka gobe da makaranta. 800 ɗin da ya rage mai a aljihu ya kwaso duka ya miƙa wa Ummi ya ce, "Ummi, ga wannan ki riƙe a hannunki a sai wani abin." Kallon shi tana murmushi ta ce, "A'a amintacce, ka bar shi kai ma ka riƙe a hannunka. Ka yi hidimar makaranta. Ni akwai kuɗi a hannuna kuma akwai abincin da za mu ci gobe. Ka fi ni buƙatar su. Allah ya albarka." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta shiga ɗaki. Ta turo ƙofarta domin kar ma ya tsare ta da magiya. Iska da hadarin da ya taso gadan-gadan ne ya sa shi saurin tashi ya hanyar ɗakin shi. Gaban shi na dokawa wanda shi kaɗai ya san dalilin haka. Kamar jira ake yi su tashi a tsakar gidan take ruwa kece da wani irin ƙarfi mai ban mamaki. Kutuntunewa ya cikin bargo bayan ya lafta kaya masu nauyi a jikin shi. Kwance yake kawai yana jiran tsammani. Amma zuciyar shi cike take fal da tsoro. Fatan shi ɗaya kar ciwon shi ya tashi. Shiru ya a kwance yana sauraron sautin ruwan da aka bacci ɓarawo ya kwashe shi ba tare da sanin shi kasancewar dama a matuƙar gajiye yake. Kusan raba dare aka yi ana tsuga ruwa. Can cikin baccin shi ya fara jin sauyi a jikin shi. Jiya wani irin sanyi na ratsa ƙasusuwan jikin shi. Babu abin da yake buƙata a lokacin sai ɗumi. Duk da kasancewa a cikin bargo yake a ƙudundune, ɗumi yake buƙata ba irin ɗumin bargo ba. Sannan a hankali tsigar jikin shi ya fara tashi, kafin daga bisani wani irin filin ya lallaɓe shi. Rasa inda zai saka kanshi yayi. Ya cusa duka hannayen shi a cikin jikin shi. Ya matse jikin shi da ke mishi wani irin hankoro yana ambata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciya. Magani yake son sha amma har yanzu abin bai kai matakin da dakta ya ce idan ya kai ya haɗiyi magani ba. Kuma baya fata ya kai state ɗin. Sai dai fatan shi bai karɓi ba domin cikin abin da bai fi minti 2 ba. Marin shi ta wani irin ƙullewa da yasa babu shiri. Ya yaye bargon ya miƙe ya nufi jakar nan. Ya zawo sachet ɗin maganin shi ya ɓalla ya jefa a baki kafin ya bi da ruwan buta. Ya koma ya kwanta yana numfarfashi. Da asuba da ƙarfin shi ya tashi ba kamar wacce ranar ba kasancewa bai bari ciwon ya shige sosai ba ya sha magani. Don masu sauraro bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.